Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne wanda kan tattauna da masu ruwa da tsaki da kuma masana domin jin irin ci gaban da aka samu ko kuma irin ci gaban da ka iya zuwa a ƙasa ko kuma a jihohin. A cikin wannan satin, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu bakuncin Architect Faisal Jafar Rafin Daɗi, wanda Architect Faisal Jafar Rafin Daɗi na ɗaya daga cikin wanda ya hassasa yanda za a samu masu fikira a ci su, su amfani al'umma, su amfani ƙasa. Ranka dai, barka da shigowa cikin wannan.
Yawa jama'a, assalamu alaikum.
To, suna na Husaini Bako Malumfashi, wanda zan jagoranci shirin. Ranka dai, kamar dai yadda na bayyana, wannan shiri ne wanda aka bullo da shi domin a yi farautar masu fikira, a ga irin baiwar da Allah ya ba su, yadda za ta amfani ƙasa, ta amfani al'umma. Wannan an yi wannan tunani ba don komai ba sai don matasan mu ya kasance sun samu ƙwarin gwiwa kuma sun samu abin yi. Amma wani irin tunani ne ya kawo ga yin haka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, suna na Faisal Jafar Rafin Daɗi. Ni ne National Coordinator kuma Chairman na Katsina National Talent Hunt Challenge. A wannan tambaya da kai mani, tambaya ce mai kyau, mai amfani, na ji daɗin ta. To zan ɗan ba da tarihi wanda ya kamata masu sauraron mu su la'akari da shi. Duk ƙasar da ta ci gaba duniya, idan ka bi tarihi, irin wannan salon da take bi na zaƙulo mutane masu hazaƙa wanda ba 'ya'yan kowa ba, duk wanda ya san zai iya, wanda ake kira fikira, innovation. To gwamnati tana ba da goyon baya ga wannan, tana ba da ƙwarin gwiwa ga masu waɗannan irin hazaƙa na fanni daban-daban, kuma ba dole sai 'yan boko ko mutum bai boko ba ko mene in yayi, saboda ai ita ƙwaƙwalwa tana nan, abin da ka sa mata ita za ta ɗiba. A matasanmu da ke nan wurin Katsina da matasan da ke America da matasan da ke Japan duk ɗaya suke, ya danganta abin da ka sa mata ƙwaƙwalwa da mentorship ɗin da ka ba su. To bisa ga wannan ne muka tunani muka ce, to ya za a yi encouraging ɗin mutane, mu ba da matasa ƙwarin gwiwa su gane amfanin in suna da fikira, ba sai sun yi maula ba, ba sai sun yi murya ba, za su iya zama wani abu a duniya. To misali zan ƙara baka na biyu, orientation ɗin da aka baka Katsina ko matasan mu, wanda kawai da ka ji wani ɗan uwanka yana da arziki, shi kenan kai kwance, ko cikin iyalan cikin gidanku, misali a ce babanka ko ƙanin babanka minista, sai ku kwance a yi maka aure, a yi ma biki, ka ta shagali. To wannan abun baya ba da ɗa mai ido. Dole sai an dage. Ka kamar cikin 'ya'yan a ce ɗaya ya zama minista family, mace tana da 'ya'ya 10, ɗaya gwamna, ɗaya perm sec, ɗaya director. Ai to kaga in suka haɗu za su taimaka ma al'umma, ba wai mutum ɗaya ba, sai sauran su kwance. To bisa ga wannan manufa ce, sannan kuma muna so mu ba da opportunity. Musabbabin wannan ma opportunity ne muke so mu ba da dama ga wanda ba su da hali, wanda ba su da ƙarfi a san su, wanda ba su da jari. In kana magana fikira, mutum ya yi tashi yana ƙera mota, yana ƙera jirgi, yana yin model. To ai ka gani shi bai buƙatar wani support, ya riga ya to. To shi wannan talent hunt ɗin, shi amfanin talent hunt ɗin ya zaƙulo wanda ba su da opportunity ɗin nan, wanda suna needing ɗan ai pushing ɗinsa kaɗan su zama wani abu, su ne muke zaƙulowa, su ne target ɗinmu.
To, duba da bayanin ka na cewa mafi akasari 'ya'yan talaka ne ana samun su da yawa masu irin wannan tunani, masu irin wannan basira. Ya ake kuke zaƙulo su? Saboda wani lokaci idan irin wannan damar ta zo, wani na iya ganin sai ɗan ɗan wani. Babu wani wariya a ciki wajen hiddo masu fikira?
To alhamdulillah, ka san yanzu duniya ta canza. Wannan wayar da kake gani duniya ce. Idan ka aiki da wannan waya kai browsing, duk za ka ga abin da ke faruwa duniya. Shine ake cewa duniya a tafin hannu. Mun yi duk wani platform wanda in ka duba Katsina National Talent Hunt Challenge ko WhatsApp group ko ka diba Facebook ko ka shiga website, za ka gani. Akwai form, akwai bayanai, duk abin da kake da shi ka cika ka ba mu information. Mutanen mu muna aiki 24 hours. Duk abin da za ka yi posting ta website ɗinmu za mu gani. Na farko, na biyu kuma akwai form da muka ba da kowane local government. Duk mutum na da fikira ko wani abu ya zo ya gani. Na uku, muna da branch a nan. Da ka je Khalil Rahman Shopping Mall, office ɗinmu na nan, in kana da buƙata ko tambaya ko wani abu za ka yi kai.
Na huɗu, muna da ofis ma Abuja wanda mai girma gwamna ya ba mu a liaison office ɗin shi Abuja, ya ce ga center nan wurin, duk mai bayani ko wani abu da yake so yana samu access da mu. To komai buɗe yake, za ka iya zuwa ka same mu, ko kuma 'yan jarida in za a same ku a muku kallon na san za ku taimaka ku kawo mutane. To haka muka buɗe wannan platform ɗin. A kwanan nan UNICEF ta hiddo wata gasa na maganar open defecation da kashi da ake ƙasa da kwalara. Duk Najeriya ta hidda gasar nan, nan cikin yaran nan masu fikira muka hidda yara guda huɗu wanda ba 'ya'yan kowa ba ne ba. Guda biyu 'yan Jibiya sun karanta nursing, wanda ɗaya daga cikinsu ma wata 9 yana aiki voluntary ba a taɓa biyan shi ba. Mun ga cewa he is good, muka ɗauko shi, muka haɗa da wani ɗan kaza, muka haɗa da ɗan mami, muka sa su competition, sai gashi duk Najeriya su ne suka zo na uku.
Suka zamo zakaru.
Su suka zo zakaru na uku. Ana nan aka yi man waya aka turo mani, aka ce za a kai su ƙasar waje. Ina nan na ga mai girma gwamna, mai girma gwamna ya tattaro su, ya ce automatic ya ba su employment, kuma in suna son su je su yi masters ko PhD su je su nemo admission, automatic scholarship ya ba su. To kaga kuma waɗannan yaran wallahi ba kana tambaya ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. Shi ma gwamna bai taɓa ganin su ba. Suka zo jiya ma suka yi godiya da iyayensu. To irin waɗannan abubuwan ne su ne muka sa gaba. Su ne muka sa gaba, su ne muke yi. Banda wannan achievement kala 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 kala. Wato ita idea ɗin baki ɗaya muna so mu injecting fresh blood masu ilimi cikin system ɗin Katsina, both gwamnati da sana'a. Waɗannan masu ƙananan ƙarfin masu talent su muke zaƙulowa, muna so mu co-opt ɗinsu, wanda future ɗin muna son ta Katsina, future ɗin bright nan da shekara 15 zuwa shekara 10 da za ka ga Katsina ta kawo mutane jajirtattu wanda duk duniya an san su.
To kamar yadda na gani a rubuce kai ne coordinator na ƙasa. A zuwa yanzu a jihohi nawa ne kuke abin nan ko kuma ba a faɗaɗa abin ba?
Yauwa, da na ce da ake kira ni ne chairman kuma ni ne national coordinator. Shi muna kiran shi Katsina National Talent Hunt. Duk kowa daga wata ƙasa daga ko duk duniya za ka iya competition ɗin. Mun yi da category. Wanda muka fi da category ɗinmu na ɗaya muka ce za mu ba da na ɗaya wanda kyaututtuka ma wanda ya ci za mu tattace na ɗaya, na biyu, na uku ɗan Katsina zone. Na ɗaya, na biyu, na uku ɗan Huntuwa zone. Na ɗaya, na biyu, na uku ɗan Daura zone. Na ɗaya, na biyu, na uku wanda yake diaspora mazanni Katsina. Wanda ɗan Katsina, wanda ke ba ɗan Katsina ba amma mazanni Katsina. Na ɗaya, na biyu, na uku wanda ke da other states za mu ba da wannan kyautuka. Na biyar shine kuma wanda ke ba ƙasan nan yake ba, shi ma in ya shiga wannan gasa, tunda na ce maka internet ne, da ka shiga website ka yi abin da kai ka tura mana muna gani.
To, gwamnatin jihar Katsina, gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnati ce wadda take son irin wannan ƙoƙari ta ga cewa matasa sun ƙirƙiro wani abu wanda za su dogara da kansu. Matasa sun ƙirƙiro wani abu wanda zai hana su zaman banza, musamman ga irin wannan lokacin wanda aikin gwamnati aka samu cunkoso. To, ko akwai wani tunani na ku miƙa wannan shawara ga gwamnati domin irin waɗannan mutane a dube su da idon rahama?
To ai baki ɗaya gwamnati ce ke da ƙarfin wannan tafiya. Wato shi fikira ko innovation ba ruwan gwamnati ciki. Mu da ni da kai mu ne za mu kawo fikira, ita kuma gwamnati ta ba da support ta sai ta enable environment da abin zai tafi. To duk wani taimako da support da gwamnati take, ita ke ba da wannan abu. Amma maganar yaro ya dage, kamar yanzu ne idan ka biya ma yaro kuɗin makaranta, ka biya mai accommodation da komai, karatu ba kai zaka mai ba, shi zai dage ya karatun ya na ɗaya. To waɗannan shi misalin da zaka fahimta kenan, gwamnati ta ba da komai, ta ba da enable environment, ta ba da support. Gwamna duk waɗannan da aka identify ya ba da support ga abin da za ba da, ya rage mu wurinmu matasa su dage su jajirce su ci wannan gasa. Kamar yanzu waɗannan yaran da muka kai UNICEF suka yi gasa Abuja, ba ni za musu karatun ba, amma mun samu dama mun kai su da support ɗin mai girma gwamna jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Yaran nan suka kwana suna lugudan wuta suka ci wannan jarabawa suka yi na uku. Gasa za su je Turai, wanda shi ma can ɗin iyaka mai ƙoƙarin yadda za su je su dage. To kaji baki ɗaya wannan abun support ne na gwamnati.
To, tattara mutane masu fikira ya zo ne da irin su nuna irin fikirar da suka yi, wato walau ƙera mota ne ko ƙera jirgin sama ko hanya ko dai duk wani abu wanda mutum yake tunani zai iya ƙerawa wanda zai kawo canji, wani abu wanda ƙila babu shi ka kawo shi, ko wani abu wanda ake tunanin ba a iya yi a yi shi. Akwai su da yawa da muka kewaya da ku mun ga irin su da yawa waɗanda a halin yanzu aka kawo su.
Kuma duka mutane ne masu fikira, 'yan jihar Katsina ne a tunanina suka yi wannan abu. To a dukkan abin da aka yi, wani abu ne wanda ya fi ɗaukan ma al'umma hankali ko ya fi ɗaukan muku hankali?
To alhamdulillah, wannan tambaya ce mai kyau. Gaskiya ba abin da bai burge mu. Because abin da ke ciki sector sector ne. Yanzu kaga wannan wanda Allah bai sa ya je Dubai ba, yana ganin shi a talabijin. Babban hotel ce wadda duk duniya an santa a Dubai. Wanda ya yi ta yaron nan bai taɓa zuwa ba.
Taɓa zuwa ba, a hoto ya ganta.
Bai taɓa zuwa ba. A hoto ya ganta kuma ya zana ta kuma ga ta ta ba da da hitila da komi. Kaga ɓangaren model kenan. Akwai wani yaro wanda ɗan Katsina ne, bai ma je karatu ba, ya ƙera mashin. Wanda zaka ga ana ta tallar shi made in Katsina. Akwai yaron da ya yi solar. Irin bulb nan da suke lalacewa, idan ka kawo zai cire ya sa injin ya gyara, sai kaga ta zama tana haske tana caji. To wuri ɓangare akwai wata yarinya wadda cikin team ɗin da muka sata muka yi ma logon jihar Katsina tana ciki. Ita ma ta je ta yi gobe ta kawo, tana gani muka ce bari mu saita ta mu sata. To duk kowane ɓangare na kimiyya da fasaha na innovation ba inda ba mu ga wanda ba, ba inda ba mu ga abin al'ajabi ba wanda yaran nan suka yi. Akwai yaron ma da ya yi ATM mashin da ya zuba ka sai ka ga ya hiddo kuɗi.
Eh.
To ka gani, tunda ai mashin ne dama ba shi ATM da ake gani wanda banki ke dama ba aman kuɗi, shi aman kuɗi yake sa mai kuɗin ake yi.
Sa mashi kuɗin ake. Eh.
To wannan ka sa ka latsa kuma ya dispensing kuɗi.
Ya baka kuɗin.
To ƙwarai ko mun samu yaro ya yi amount ɗin da yake so, mun gani ɗan mashin ne ya yi wannan.
Ya amount ɗin da mutum yake so.
To duk waɗannan abubuwan muna samun su. In fact, yanzu ma mai girma gwamna ya ba da approval za mu haɗa wata center wadda ake kiranta Innovation Center under Interior and Furniture Expo. Ita Innovation Center nan kamar Israel ne. Israel ba ta da komi, ko ruwa ba ta da shi, amma da ta gina Innovation Center duk yara masu fasaha da Dubai suke zuwa su kawo abin da suka yi. A nuna ma duniya wani su taimaka a yi a samu ci gaba. To muna nan gab mai girma gwamna da shi da mai girma ministan digital economy Dr. Pantami za su zo su ƙaddamar da wannan abin nan Innovation Center ga matasa, wanda dama ce wanda duk ɗan Katsina ya san yana da fasaha ya zo center nan za a rungume, za a saita shi, za a gaya mai abin da zai da irin taimakon da za a yi mashi ya zama wani abu.
To Architect, wannan basira ce wadda idan aka ɗore mata aka ci gaba za ta kawo tattalin arziki, za ta kawo bunƙasa ƙasa, za ta kawo abubuwa da yawa dai a ƙasa. Ko kun yi tunani wanda a nan da shekaru masu yawa zuwan su in Allah ya kai za a ci moriyar abun?
To ai tun yanzu ma an fara cin moriya. Na farko an ɗauki yara ƙanana sun shiga competition na Najeriya sun zo na uku, za su tai ƙasar waje. Na biyu, Zailani Aliyu, wannan mai shugaban NADDC wanda ke zana mota daga America. Na je na ga zai sa yara 50 competition na su iya website application, na ce a taimaka mana cikin talent hunt zan sa yara, muka tura yara guda uku. Cikin ukun yaro ɗaya zama na biyu duk Najeriya. To irin waɗannan damammakin da muka gani suna da yawa. Yanzu ma haka mai girma gwamna ya ba da umarnin a ɗauki yara guda biyar a ce da su a kai su Abuja wurin Zailani su ga yadda ake ƙirƙirar mota saboda abin da suka zana. To tun yanzu haƙa ta cimma ruwa. Sannan kuma dama shi amfanin wannan abin muna so mu canza ma matasa yadda suke tunani. Ka bar yin tunanin da cewa sai ka ce ma wani yallaɓai kaza sannan za ka iya surviving, ba shi ba ne ba. Innovation kai za a sannan sai kuma muna so mu ƙara nuna mutane soyayya, abin da ake bature ke kira LQ, Q of love, wanda za ka so ɗan uwanka idan yaro ya ƙera abu ka bashi goyon baya, mentorship wanda shi ne muka rasa baki ɗaya, shi ne muka rasa kaga muna ta shan wannan wahala. Mutum ne wanda aka gina Katsina ko Najeriya wanda kai sai 'ya'yanka. To muna so mu breaking wannan abun, mu nuna cewa dama ba wai dole sai wanda ka haifa zai taimake ka duniya ba.
Haka ne.
Sannan na biyu, ba wai dole sai kuma ka zama gwamna za ka taimaki mutane. Ba dole sai ka zama minista ba za ka taimaki mutane. Ba dole ba sai ka zama shugaba za ka taimaki. A haka yanda kake za ka iya taimakon al'umma, ko shawara da za ka ba da ka canza ma yaro thinking abu ne na ci gaba. To wannan abin shi muka duƙufa, ba gudu ba ja da baya, maganar motivating yara, encouraging duk wani yaro mai hikima mai fikira wanda zai kawo za mu ba shi goyon baya. Kamar yadda mai girma gwamna ya ce ko bayan ya yi ritaya ya gama kino shi zai ci gaba da ba da wannan taimakon da support kan wannan abin na a ga yadda za a bunƙasa yaran da suka yi. In Allah ya yarda wannan abin da ka gani za ka ji yaran mu ɗan ba da fiyu ka kamar yanzu. Yaran da suka gama Umaru Musa 'Yar'adua, ba a taɓa samun history ɗin Katsina ba mace da ta yi first class a mathematics, sai ga ta mun samu ta ƙaramar yarinya shekara 25. To mu abin da muka ce ba da shawara da muka wanda mai girma ɗauka cewa waɗannan yara wasu 33 ne da first class a injecting su into the system ɗin Katsina.
Waɗannan yaran ka rubuta ka ajiye, su ne profesoshin gobe. Ka ba da shekara 10 zuwa 15, waɗannan yaran sun zama wani abu wanda kuma yadda suka ga an masu ba dangi inda ba na baba za su taimaki ƙoƙarin inda za su ciyar da kaza. Yadda da suka ji daɗi sai suka rubuto mu takarda cewa suka za su dinga ba da tutorial ga 'yan final year kyauta, ba su san ko kwabo. Wanda mun ɗauka an fara. To kaga dai irin waɗannan abubuwan da kake gani su baki ɗaya ba ma magana kuɗi ba ce. A canza ma yaro tunani ya san cewa kamar ƙwallo ce, passing passing, wane ya je wane shine za a ci goal, ba wani abu da kai sai kai.
Tunani, eh. Ya san cewa yana da amfani a cikin al'umma.
Yanzu yana amfani. Akwai approval ɗin da mai girma gwamna ya ba da na zana ƙofar Marusa wadda ta ɗauko shekaru da ba a taɓa yin gyara ta ba. Cikin yaran da muka hidda, 'yan yara ne 'yan shekara 20, 25, su guda biyar suka kawo wannan har da model ɗin. Gwamna ya birge, muka ce mu architect bari mu yi guiding ɗinsu. Yanzu ya ba da approval su je su yi abin ga arha ga kyau. To yanzu waɗannan yaran ko tashi suka ji za su suka yi record ɗin yin wannan abin. An rungumo su, yana nan a tarihi, ya shiga tarihi.
Haka ne, yana nan a tarihi.
To kuma yanzu sauran 'yan uwansu matasa da sun gani za su dage su dinga kawo abubuwa. Yanzu akwai wani yaro ɗan Zangon Daura, shi ma ya kawo yadda ake sola. Gwamna ya ce ya fara sample ya gani, muna jiran shi ya zo sample ne ya gani. Yana gani za a iya mai wani wuri a ce su je su yi a kai.
A cikin, eh.
To shine amfanin kuma wannan abun ba wai farko ba ne ake, duk ƙasar da ta ci gaba haka ake. Dama ce ake ba matashi ya nuna fasaha shi tun yana makaranta.
To, wannan tunani za a iya cewa kai ne ka zo da shi. Amma kuma ko babu komi na sani cewa za a samu ƙila waɗanda suka ba da goyon baya, suka ba da gudummuwa wajen ganin cewa wannan abu ya kawo yanda yake. A daga cikin abokan aiki ko akwai wanda ya ƙara ma ƙwarin gwiwa na cewa ko kuma aka haɗa gwiwa aka zo aka yi wannan abu?
Gaskiya wanda yake mutane da yawa duk wanda muke tare da su ko kuma yanzu da kuka zo kan mu fara kun ba mu ƙwarin gwiwa. Shi abin da mutane ba fahimta ba, ƙwarin gwiwa ba sai mutum ya ɗauki kuɗi ya baka ba. Ya gaya maka abu mai kyau, ya encourage ɗinka, shi ake buƙata. Ka diba ka ƙwallon ƙafa, turawan nan suna ƙwallo sai ka ga mutum ya ɗan bibbige ka haka.
Eh, eh, eh.
Encouragement ne ko ya taɓa maka. Duk waɗannan abun yana ƙara encouraging ɗinka ka ji cewa za ka wani abu. Musamman godiya ta tabbata ga Allah Sarki da ya ba mu izinin mu yi wannan tunanin mu kawo, mun je mun kai ma Sarkin Katsina ziyara, ya ba mu ƙwarin gwiwa har ya ce in ma mun je akwai wata ƙaya mu zo mu gaya mai zai taimake mu. Sarkin Daura ya ba mu, gwamna roƙo yake yi ma yake cewa dan Allah dan Annabi ku riƙe wannan abun. Wannan abun zai taimaki Katsina.
Yana da kyau, eh.
Roƙo wanda ka ji mai girma gwamna saboda roƙon da ya yi ba wani abu ba ne ba, amfanin abin ya gani. Sannan kuma iyaye yara suna ƙara ba mu encouragement, suna ba mu goyon baya, kuma yara suna ba mu encouragement kullum sai sun bugo waya sun yi tambayoyi, sun kawo ziyare-ziyare, kullum aikin kenan. Wanda shine maƙasudin shine ma yanzu ake magana cewa za a yi launching ɗin Katsina Innovation Center wanda duk za ta yi complete ɗin abubuwan da ake so na ci gaba a zo a yi shi. Ɓangaren noma ne, ɓangaren kimiyya da fasaha ne, ɓangaren ilimi ne, duka abin da muka sa gaba kenan.
To, ko akwai wasu shekaru da ake targeting ake son a cimma, kama a ce daga ɗan shekara kaza zuwa ɗan shekara kaza su ne za su iya wannan abu? Ƙila ana tunanin in mutum shekarun shi sun yi yawa, ƙila duk basirar ba za ta iya yin abin da matashi zai ba, ko duk iya shekarunka in dai akwai wata fikira kana cikin wannan abu?
To abu ya kasu kashi biyu. Idan wannan gasar ce ta fikira, abin da muka sa daga shekara 8 zuwa shekara 40. In kuma magana fasaha ce, ko tsoho ne ɗan shekara 90 ya kawo abu muka gani yayi, za mu yi encouraging ɗin shi.
Yana za a amfani shi.
Yauwa, kaji.
To, duba da jihar Katsina tana da ƙananan hukumomi guda 34. Daga kowace ƙaramar hukuma akwai ƙauyuka da dama waɗanda in ba a rubuce mutum ya gansu ba, ba kowa ne zai iya kawo su da ka ba. Kuma duka irin waɗannan ƙauyuka za a iya samu ko kuma a ce ana samun irin waɗannan mutane. Sai dai ba su da ƙila ma hanyar sadarwa ta zamani wadda za su iya sanin abin da ake ko kuma labari bai kai musu ba. Kuna kewayawa har cikin irin waɗannan wajajen domin ku zaƙulo su, ku ba su ƙwarin gwiwa?
Muna yin wannan. Abin da muka fara yi ma da muka fara gasa sai muka ce bari mu zagaya tsahin local government da ke gare mu guda bakwai.
Eh, guda bakwai. Eh.
Kowanne muka yi makantoma ma waya, muka haɗu, muka yi tour, muka yi launching ɗin abin kuma muka ba da forms. Abin da muka yi kenan. Ka ga mun fara da Katsina Local Government, daga nan muka je Mani, muka yi wannan, sannan muka je Daura, muka je Malumfashi, muka je Funtuwa, muka je Kankiya. Duk tsahin local government ɗin nan mun zagaya, mun yi sensitization, mun ba da orientation, mun yi yadda abin yake, duk mun yi wannan. Da manyan baƙi baƙi ma muka je wanda 'yan Katsina ne mazanna Abuja, da su muka yi tour nan.
Duk wani abu na ci gaba irin wannan aka hassasa, za ka ga ko babu komi wani lokaci ana fuskantar ƙalubale, wanda in aka biye ma ƙalubalen nan ma abin na iya samun rauni ko ya samu naƙasu. Daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, ko akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta, ko dai har yanzu ana tafiya yanda ya kamata?
Ai ita ƙalubalen ita ce dama. Ai duk inda ke da problem nan ke da opportunity. Yanzu wani innovation ɗin, in ka ce za ka je ka yi shi a America, wannan wa za ka yi ma? Duk an riga an yi shi, an wuce wannan wurin, sun wuce wurin.
Sun wuce wannan wurin.
In ka je Israel za ka ga kowa yana da innovation. To irin wannan da ke da ƙalubale irin Katsina nan ke da dama aikin. To duk inda ke da ƙalubale nan ke da dama. Shi ne ake hidin opportunity tana liaison tsakanin problems. To idan babu problem, yanzu misali kai ka iya komi, ni na iya, kowa iya, to me za ka yi wannan abun? Ai ka gani komi ya iya kenan. To wannan ƙalubalen ita ce damar da za ka tirsasa. Kamar yanzu malami ne, ka ɗauko yara ƙanana za ka fara koya musu. Ai rashin iyawa ne, in sun iya koya musu karatun me za ka yi?
Ba
Wa zai biya ka ma? Kowa ya iya. To ka ji shi ita ƙalubale is normal.
Akwai shi.
Ƙalubale legendary ne ma. Legendary ne shi, sa'a ce ma in ka zo ka samu ƙalubale. Yanzu me yasa makamai ke tsada? Saboda ana aiki da su. Me yasa America ta saida mu jiragen nan da tsada tsiya muka yi sauri muka saya? Saboda akwai ƙalubale.
Muhimmancin su, eh.
Inda babu za a sai jiragen?
Haka ne.
To wannan dama ce. Mu wannan abin da muka ɗauka, duk abin da za mu zo a hanya mu same shi ƙalubale, mu mun ɗauke shi shine daman ma da za mu yi aikin.
Mu ɗauki duba da ƙididdigar ƙirga ta al'ummar ƙasa, population, za a iya cewa matasa su ne mafi rinjaye a cikin al'umma. Kuma matasan nan, duba da halin da muke ciki, mafi yawanci yanzu abun ƙalubale kamar yadda ka bayyana shine rashin aikin yi. Wannan dama ce wadda idan matashi ya zanna yayi tunani da ƙwaƙwalwar shi, ƙila akwai wata basira wadda Allah ya ba shi wadda shi ma bai san ta ba, sai ya jarraba ko ya ga wani ya yi tunanin wani abu, shi ma ya yi tunani har ya ƙirƙiro wani abu wanda da ba a yi wannan abun ba bai ma iya sanin yana da wannan fasahai. Ko akwai wani tunani da kuke yi wanda matasa musamman a nan jihar Katsina za su motsa, su farka, ya kasance sun zama masu alhwani ga al'umma?
To ai wannan, wannan tambayar da ka yi ita ce muke ta yi.
Wato kira kenan.
Ai wannan abin da muke yi da kuma da kuka zo kuna hira da mu, duk maganar mu ba matasa ƙalubale su ga abin nan ana yi. Wanda real ne da kuma mai girma gwamna ya tallafa an ba wasu aiki, an yi waɗannan abubuwan, an hidda gasar nan, an kuma in mutum ya shiga website zai ga words. Har yanda za a koya maka ma za ka iya karanta saboda yanda za ka gyara economy, tattali. Wani bi za ka ga mutum yana da ƙwaƙwalwa ga sana'a yana yi amma bai iya yanda zai tattala kuɗin ba ma. Duk wannan muna ba da wannan guidance ɗin, ba abin da ba mu ba da. Ƙwarai kuwa.
To, ban sani ba a cikin wannan shirin ko akwai wani saƙo da kake so ka miƙa walau ga al'umma ko ga gwamnati?
To ni saƙona da zan ba da ko shawara ta ga matasa ne. Sai mun jajirce. Duk wanda na san matashi ya jajirce. Shi neman duniya ko neman lahira ko neman wani abu ba abin da ake sauƙi kan shi. Dole sai ka dage. Kuma abin da ya fi wahala a duniya ba Katsina ba, mutumin da ya girme ka shekara 60, 70 ka kame wani sabon abu sai ya ce kai me ka sani. To the most difficult abu a rayuwa shine ka convincing ɗin successful person. Kuma ina so matasa mu gane mai ilimin jiya yau in ka kame sabon ilimi bai yarda da naka, sai ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari ka convince ɗin shi.
Ba ya haɗa shi.
Normal haka yake. Zai ga ya za a yi bayan ya ƙi abu ka zo ka kawo wanda ya hi nashi. To sai mun yi haƙuri matasa da wannan. Sannan na uku, ya kamata mu gane fiƙira da aiki da ƙwaƙwalwa shine kashi 70, 80. Da an yi ma matashi magana bai iya yayi jari, ba jari ba ne, ka fara koyan abin farko. Idan ka koyi abin jarin zai zo zai riƙe kanshi. Mu mun fara daga zero.
Kuma shi wannan ba sai an zanna aji ba ma.
Akwai wani mutumin da ya ƙirƙiro kamfanin Panasonic a Japan. Shi ya fara wannan kamfani daga shi sai matar shi, sai ƙanan matar shi suka fara daga zero. Daga baya cikin shekara 15 sai gashi sun business ɗinsu ya kai na $89 billion. Sai aka tambaye shi aka ce mai, ya aka yi, ya mene secret ɗin yanda ka samu wannan dukiya mai ɗiba? Sai ya ce to dukiyan nan yanda ya tara ta da wannan ba magana ba ce ba dai yana da wani connection ko alfarma.
Ba magana ba ce kuɗin gado, ba magana yana da ilimi ba ne, ba magana ya je makaranta mai kyau bace ba, ba magana wani ya anso bashi banki ba ne ba. Magana ce ta keep on learning, yana ta koyo, ya ƙi giving up, bai sare ba, yana ta dagewa yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan. Shine har ya kai ga wannan. To abin da nake so matasa mu jajirce, waɗannan abubuwan dagewai, cikin dagewa ce albarka ke zuwa, ba kai kwance ba. Sai yasa kake ganin mutanen kudu in sun jajirce abu sai su ban mu baya. To dole sai mun yi wannan considering ɗin waɗannan abubuwan. Shine baki ɗaya a shawarar da nake ba 'yan uwan matasa.
To masu kallon mu, duba da lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri ya kawo jiki, a nan za mu iya dakatawa, sai dai kafin mu rufe za mu so Architect ka yi ma masu kallon mu bankwana.
To jama'a, mun gode ƙwarai, kuma ba abin da za mu ce sai shawara da za mu ƙara yi na matasa mu dage, mu jajirce. Waɗannan abubuwan da kuka ga 'yan uwan matasa na yi a ƙasashen da suka yi ba dabo ba ne. Jajircewa ce, kuma ilimi yanzu ya zama ko ina, wayar ka salula ka ɗauko duk za ka ga abin da ke faruwa duniya. Ba wai wani dabo ba ne ba. Ina so in ƙara gaya muku waɗannan mutanen ba himma suka yi ba. Rashin dagewa ce. Shi yanda Allah ya halicci mutum, ya halicci mutum perfect. Ba wai Allah ya ce ni kaɗai Faisal zan iya zama architect ba, kowa zai iya zama ko ya danganta yadda ka yi aiki da brain ɗinka ka nema abin da za ka nema. Kowa na iya zama wani abu. Mun gode ƙwarai.
To, Architect Faisal Jafar Rafin Daɗi kenan, wanda shine National Coordinator na wannan farautar masu fikira da fasaha. A madadin shi da abokin aiki na, wato Sani Sadiq Ɗankuru da ya haɗa ni da ku. Ni Hussaini Bako Malumfashi a cikin shirin nake cewa Allah ba mu alherinsa.